Ne ko babu zo mu sha kallo, kun ga matan nan su ake yi wa gwalo, ana ta zancen wasu inda duk suka kulle gabe kana ban samu yan takardu. Dukansu mata ne masu sa uba girma, ba sa buƙatar junansu ko da alfarma, ba sa zama buɗe ko da a tabarma, ba sa buƙatar junansu ko da alfarma. Kun ga babansu ya biye musu, ga ruwansu da tarbiyyar ɗaya nasu. Shi ba baya jin kunya, baya nuna tarbiyya, shi kawai burin sa me ake ba su. Gidan mata, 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 gidan mata. Sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata, sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata. Sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata, sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata. Sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata, sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata.
Wai waye cikin bayi ne, eh? Wane ne? Wai daman ke ce kina ji na ina magana kin min shiru?
Ke? Ni sa'ar ki ce? Ina cikin bayan gida kina mun ihu, ni sa'ar ki ce? Ni sa'ar ki?
Ke, ke! Magana nake muku, ku dawo nan in faɗan za ku yi.
Wallahi mama, in ba dun kunya ki ba sai na
Ku bar ni kashe ta, ni ki bar ni. A'a, ni daidai kuka yi, duk abin da kuka yi daidai kuka yi.
La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai! Kai!
Sai ki mare ni?
Me wai me haka? Me haka? Me haka?
San kin mare ni.
Me haka? Me ke? Ke ba ke ji ne?
Wannan tattaka ta.
Ana muku magana baba ya zo ba za ku yi shiru ba ne?
Ni kin isa ki ga yan hauka? Naki mai gishiri ne, nawa mai suga.
To babbar mahaukaciya, sai ku yi haƙuri.
Kyale ta.
Oh, ni an
san ta mare.
Ke ma an tashi ne ana miki magana fi sabilillahi.
Gaban su suka mare.
Ani ba daman baba ni ya tsana, ni ya tsana.
Duk wannan laifin ki ne, wallahi duk ke kika jawo wannan tashin hankali. Kina gida a tsaye ganda kai kai, ba za ki raba su ba.
Mama, ana faɗa kina guda?
Ai ni daidai suka yi min, duk abin da suka yi gidan nan daidai suka min. Wallahi ko kai suka kayar nan ƙasa suke ta maka tsinanin duka, daɗi zan ki wallahi, ba abin da ya dame ni.
Ni za su kayar da ni?
Daidai suka.
Amma wannan masifa, wannan masifa har ina? Wannan masifa har ina? Wannan masifa har ina? Wannan masifa har ina?
Yayi kuka. Shi ya tara mu yayi kuka.
Ana kuka ne, ana ku yi shiru ba za ku yi ba.
Sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata, sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata.
Wai da tarbiyyar ne ko babu zo mu sha kallo, kun ga matan nan su ake yi wa gwalo, ana ta zancen su inda ne suka bulle gabe kana ban samu in takardu ba.
Tsoho ne wannan. Ko kana gaya mutane zancen banza zancen wofi. Irin bala'i ne. Kawai a ce wani mutane su ringa wani da abin da
To kuma ba sallama malam, lafiya?
Haba. Wai mutumin nan a ce mu je gurin har gaban mai unguwa da shi, an zauna da dattawan unguwa da mutanen da suka cancanta a unguwan nan, an gaya mai gaskiya, ana gaya masa cewa bai kamata abin da 'ya'yansa suke a cikin unguwan nan ba. Yara gaba ɗaya sun zama wasu iri, sun sai abin sai har ƙarfe 2 dare kaiwa suke suna zance. Kuma a ƙofar gidan nan nasa gida ya zama shi ba gidan gama kasa gane me ake a ƙofar gidan. Zance har ƙarfe 2 dare ba irin rashin mutuncin da ba sa ya kuma yanzu a ƙarshe yana gaya mana wai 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 mu aure guda biyu biyu.
Ha, to ku aura mana, in kun aura laifi ne?
Okay. Ke goyon bayan samaki.
A'a, kaga, ni wallahi ba goya masa baya nake ba. Na dai ga kaman ya dace ne in kun aura su shirye saboda ku ko?
Wa'annan yar akwai mai shan sholisho, akwai mai shan wiwi, akwai mai shan mecece suku dayin. Ke har akwai dan ruwan zaƙin nan kwala biyu a ƙofar gidan da kika san kamfanin Coca Cola haka ta kwala biyu a ƙofar gidan. Na ka abubuwan shaye-shaye da safe. Ɗaya na ɗauko miki a cikin su wallahi ba ki san da ke ita balle a haɗo miki guda biyu.
To me ne a ciki, ba aure ba ne?
Oh, okay, ke yanzu yana yaran a tunaninki kina kallon wata kanta yayi can, wata kanta yayi kudu, wata arewa, ke baki gansu ba ne? Wata uwa ya tsana, wata uwa mai gaba ɗaya ga sunan wasu iri. Ke yanzu aka ɗauko guda ɗaya ma na haɗa ki da ita a cikin sa a nan gidan ba sai ya zo tana na ɗauki gawa ki ba. Wai dai kalle mai gama wai mu je wai mu aure biyu.
Dan Allah dan Allah.
Kawai da ganganci. Ke yanzu na ɗauko guda biyu haɗa ki da su yanka ki za su yi wallahi a gidan.
To me ne a cikin ka aure sai su shiri kuma da ko?
Kin ga akwai masu shan wiwi a cikin su.
Sai su daina.
Akwai ƴan sholi. Akwai ɗan wannan ɗan ruwan zaƙin nan da ake zuba ɗan wannan abin da ake Duk gaba ɗaya fa gashi nan a ciki.
Kai ka san shi.
Kawai sai in je ana gaya mutum gaskiya ya ce wani wai ke goyon bayan sa ke.
To ya Ya haƙuri, ni ba goyon bayan sa nake ba, Allah ya baka haƙuri.
Da daddare sai suka yi ƙarfe 1 dare anguwan nan fa samari kowace saurayi sai 20 sai ya zo a dare ɗaya. Kuma yi kalle mai cewa mu aure guda biyu. Haba. Wai mu aure ke goya mai mama yake.
Ne kun aure su shirye saboda ku ko? Ai aure ne kuma.
Okay, kuma saboda mu kawai mu ne za mu shirye mu ne mun zo mu shirye da su sai mu kai ke ɗaya ma ta ishe ki wallahi a gidan nan bare a haɗa ki da biyu. Wallahi da wata rana sai a zo a ɗauki gawa ki kawai a gidan nan. Ah, ina harkar ta sannu mutum ai kawai gwara a tashe shi daga wannan.
Wallahi cikin gida. A'a, to ku ƙara so mana.
Ba sai mun shigo ba.
Kin san me? Duk mun ji abin da mijinki yake faɗi. Kawai ya ci arzikinki. In ba da haka ba da mun nuna mai asalin ko mu suwaye. Da mun tabbatar mai da halin namu da yake.
To shikenan kin ga, ku yi haƙuri.
A bai mun yi haƙuri, ai da mu hakura ba da mun nuna mishi wawa zuwaye suka zo.
Yi haƙuri ku ƙyale shi ko?
Mu je da Allah. Sai an jima.
To sai an jima.
Wai da tarbiyyar ne ko babu zo mu sha kallo, kun ga matan nan su ake yi wa gwalo, ana ta zancen su inda ne suka ɓulle gabe kana ban samu in takardu ba.
Salamu alaikum. Wato a Hajara, Absa, na kira uku ne nan saboda mai discussing akan wasu abubuwa da suke faruwa a gidan nan. Har kullum a gidan nan a matsayin namijinku babu abin da zai zama yana daɗaɗa min rai ko kuma ya sa ni farin ciki irin farin cikin ku da kuma zaman lafiya mu gabaki ɗayan mu. A ɗan tsakanin nan ban san kowane irin sheɗan ne ya shiga zuciyarmu ba, ko in ce zuciyarku, ko kuma in ce ya zo gidan nan, wanda kusan ko da yaushe ba ku da aikin da ya wuce muku faɗa. Duk lokacin da na zo zan same ku kuna faɗa, babu zaman lafiya, sannan kuma za ku wannan za ta kira ni a waya, wannan ta yi mata kaza, wancan za ta kira ni a waya, wancan ta yi mata kaza. To gaskiya wannan abun is getting out of hand. Sha na ce to bari in tara ku in ji menene yake faruwa, ya kuma za mu bullo wannan al'amarin mu toshe duk wata kafa da take zuba ko kuma in ce da za ta ba mu matsala a cikin wannan gida. Kamar yadda na gaya muku, har kullum zama lafiya aka ce ya fi zama ɗan sarki. Ina so ku gaya min menene makasudin wannan rigime-rigimen da wannan faɗa-faɗan haka da sauransu.
Gidan mu dai ba filin damba ba, amma kusan ko da yaushe bambancin mu da gidan damba kaɗan ne. To shine menene yake haɗa ku? Hajara, ina son yanzu kuma bayani ne da Hausa ba da wani yare ba, ta yadda za mu samu mai resolving ɗin wannan issue ɗin, ya zama na a ce mun zauna lafiya cikin farin ciki a matsayin mu na ma'aurata.
To, gaskiya dai babu wata matsala. Sai dai amma ka san wani lokacin dole za a samu saɓani. Amma insha Allah za mu kiyaye.
Alhamdulillah, masha Allah, na ji daɗin wannan maganar taki. Ke kuma fa?
In ka ga zaman lafiya a gidan nan, sai ta daina min habaici da gatsalin da take min a rayuwa tukuna za a zauna daidai a gidan nan.
To ai shi ne yanzu menene amfanin wannan kiran da na yi muku? Ai shi ne makasudin kiran, saboda mu san menene matsalar kuma mu san yadda za mu magance matsalar. Ko ba haka ba ne? Tabbas kamar ke a Hajara, gaskiya ba maganan cewa zan ɗauki side ba ko kuma zan ba wani laifi ko rashin ba wani laifi. Gaskiya kina da laifi. Domin ina ga jiya ne ko ɗazu ne, eh, ɗazu da safe. Ɗazu da safe jin kunne na ji kina gaya mata gidanku akwai tarbiyya, kina irin mata habaici da yada magana haka. Kuma ku mata ban san dalilin da yasa wani wasu abubuwan ba kwa kai zuciyarku nesa. Wani zubin mutum zai ko mutum zagin ka in dai ba kama sunan ka ba, ko kotu mutum ya kai ka, ko kotu kai ka kai mutum, shi fa wannan mutum ba a matsayin cewa mai gaskiya ne. Domin bai kada sunan shi ya ce, bai kada sunan ka ya ce wane kaza kazan ko kuma a kai kaza ba, kawai magana yi da fatan baki. Ke ina so ki gyara, don ba zai yi mu ci gaba da rayuwa da ku a cikin wannan gidan a irin da irin wannan halin naku da irin wannan ɗabi'ar ba. Yes.
To, za a gyara.
Ke kuma ki haƙuri.
Insha Allah komai ya wuce.
A Hajara, wayannan abubuwan sun riga sun faru, don Allah sai mu kiyaye gaba. Ya zamana a ce ko da yaushe muna zaman lafiya. Kuma a ƙa'ida ma a matsayin ku na mata na kamata a ce da ni da ku mu zama uwa wa ɗaya, uban mu ɗaya. Ke da ita musamman ma ke ce ƙarama, wannan yaya ce a tare da ke. Kamar yadda zaki respecting dina, dole ita ma one ta girme ki a shekaru, na biyu kuma dama kin ga ita ce uwar gida, ke amarya ce, level ɗin ku ɗaya a addinance. Amma kuma a addinance shi ma ya ba da dama idan mutum ya girme ka, ka ba shi respect ɗin shi, ka girmama shi. Kin ji ko Hajara? Dan Allah dan Allah mu zama masu a ƙaunar juna, mu zama masu ladabi da biyayya da juna, mu zama masu son zaman lafiya da juna. Har kullum ina yawaita gaya muku wannan kalmar, zama lafiya yafi zama dan sarki. Dan Allah dan Annabi. Kun ji? Alhamdulillah, masha Allah. Ai ni duk duniyar rayuwar duniya kun gama. Yadda Allah ya taimake ni na haɗa kunnan kuma ne nasara a kan ku ka bani haɗin kai. So ni ma yana da ya kamata mu kona mai don ina ne kuke son mu je? Sai mu je yawon shaƙatawa, mu je mu huta da ni da iyalina.
Gaskiya ne, amma dai duk inda kuka yi ma ai shi kenan yayi.
Ku zaɓa mana.
To ai duk inda ya maka ai kamar ya yi.
Haka ne?
Sosai.
Mu je gidan BSc.
Mai gida. Na ga yau ma za ka fita baka ba da kuɗin cefane ba. Jiya ka fita baka ba da kuɗin cefane ba, yanzu ma ƙoƙari kake ka fita baka ba da kuɗin cefane ba. Yaya haka?
Ina dan naki Abdul?
Kamar ya ina ɗan nawa Abdul? Dama shi ka tusa shi a gaba ne shi ne zai dinga tura maka gida? Ai ba zai yiwu ba. Saboda ni dama da ni da shi ne da ƴan uwana muke samu mu san yadda za mu yi a biya mishi kuɗin makaranta. Baka biya mishi kuɗin makaranta ba, muna ƙoƙari ya ɗan yi bige-bigen shi, in ɗan yi nawa ƴan uwana su cika mu biya mishi kuɗin makaranta, kuma kake tunanin zai cida maka da gida? Ai ba zai yiwu ba.
Ni na riga na saba tun da na zo, ba a bani na safe, ba a bani na dare, ba a bani na Ba zai baki abinci rana ba, ba zai baki na dare ba, ba zai baki na safe ba, in baki da lafiya ba zai baki ba. Ba sabulu, ba omo, ba kuɗin magani. Haka nake zaune, amma tun da Allah ya kin shigo yanzu za mu haɗa mu ga abin da Allah ya yi. Amma shi bai taɓa bani komai ba.
Caɓɗijan. To ai ko gaskiya ba zai yiwu ba, akwai sake mai gida. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Amma kuna da 'ya'yan riɗa-riɗa a cikin gida, sai dai ni zan fita, ga su nan sun cika gida. Kamar me? Amma ni zan fita in je gumin goshi neman ku abin da za ku ci.
To su 'ya'yan naka haja ne da kai kasa su kake tunanin cewa za a dinga zuwa ana siya a ci abinci?
In baka ba da ba, waye zai ba da? Su ne za su fita su je su nemo abincin da za su kai a ci da iyalanka a cikin gida?
Wai ina yaran suke ma?
Suna cikin ɗaki. Babanku yana kiran ku.
Dukansu mata ne masu sa uba girma, ba sa buƙatar junansu ko da alfarma, ba sa zama buɗe ko da a tabarma, ba sa buƙatar junansu ko da alfarma.
Wai ina kuke? Ana kiran ku kuna ji. Kowace da irin nata
Ya biye musu gaba ruwansu da tarbiyyar ɗaya nasu. Shi fa baya jin kunya, baya nuna tarbiyya, shi kawai burinsa da ake wasu. Gidan mata, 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 gidan mata. Sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata, sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata.
Amarya. Ina ganin ikon Allah. Wannan shi ne wasu wuya mutu ya banzai.
To ai shikenan, yanzu abin da nake so da ku. Ke nawa za a samu a wajen? Ke kuma fa? Na ga kina ka kawar wanda kai.
Ƙaryar banza, fele ƴan feɗin ƙafa. Zan yi ɗaya akwati tara.
Na kina ka kawar da kai kuma ban jikin ce komai ba.
To babu me zan ce. Dama ni kwana na nawa ban fita ba. Ina zan samu? Ban da ko sisi.
Ke kuma wani da baki da za a samu a wajen ki?
Ni fa baba biyar bana magani.
Wannan buɗa buɗa gashi. Malama fa?
Ban da ko sisi, baba.
Turawa, makan waya me ke kuma me za a samu a wajen ki?
Baba kenan, baba gari ya cuta. Kuma sannan samarin namu duk ka kore su, baba.
Garin ya ƙone kenan.
Ba batun kuɗi. Mu ba maza ba bare ka cira mu je mai ko da mu samu. Dama mu muka ɗau nauyin gidan kuma ka kore su, shikenan sun ka
Yanzu ni kike gaya wannan magana?
Baba, ka yi haƙuri. Ka azata wani abu, ka yi haƙuri, amma gaskiya ne kuma sai na faɗa.
Ku kuma ke da ku kuma me za a samu a wajen ku?
Baba, ko sisi bana maganin sa. Maza suna zuwa gidan nan duk ka kore su, to yanzu gashi nan mun taro a gidan. Ban da ko sisi, ban da yadda zan yi.
Babu, wallahi ni ma ba ni da shi. Yaushe ban ma da azu. Ba wanda yake zuwa.
A zo ka kora, a zo ka kore su.
Ya saurara. Kowa ya karkaɗa kunnen su. Daga yau sai yau. Kuna jina? Na gaji da zuwa in yi struggle, in yi buga-buga. Bayana na gumi. Kuguna na kajewa in nemo muku abin da za ku ci ga kuri ɗari a gida. Saboda haka ba zan iya ba, dukkan ku wanda take son ta saka a cikin bakinta ta fita ta je ta nemo, babu ruwana ku da iyayenku ga sunan. Wannan ku ta shafa.
Haba baba, ai kai ma ka san ba inda za mu samu kuɗi, baba. Eh? Haba baba.
Ya sa da ku ni kuma tafiya.
To akwai ma ne yanzu. Kowa kina masa magana kuɗi sai dai kiga ya wani ya bari. Maza suna zuwa haka kawai ka kore su.
Yanzu abin da nake so da ku, ku yi haƙuri. Ku je ku ɗan lalubo koya ne, ku ɗan yi buga-buga, ku ɗan samu abin da Kun ga yanzu amarya ce
Mama, haba momi.
da ba ta da gara ba ne. Abin da ni ma na.
To, hawa.
Wannan ku za ku tambaya me ya kai abin da ya kai
Anti, dan Allah ki haƙuri, ba mu kan ma a ɗaya wannan ba abin hayaniya ba ne. Mu muka kawo ki gidan, haƙuri zaki mama.
Haka na ga an kira ki a waya. Mama, dole ki yi haƙuri.
Malami?
Ba kuɗin aka samu.
Dan Allah.
An samu ko? Ya haƙuri.
To shi kenan, sai an
Ya haƙuri, ba kuma lokaci ne. Kuma na san kina yi, ki ƙara yi dan Allah. Kar ki damu da abin da suke miki. Kin ji? Ya haƙuri.
Ke yanzu har biye musu kike yi, har da ke ake shewa saboda namiji ya kira ta za ta fita ta je ya bata kuɗi?
To ai gidan nan idan kika ce ba za ki biye wa yaran su kawo kuɗi ba, ga ya mun me za a ci? Babu abin da za a ci. Kuma dole sai laluban haka muke zaune da kika gani nan da ɗan kuma kuma na ɗan kumari, abin da yaran ne suke kawo inda ka tashi ce yanzu ni kaina ina ga dana da sauri. Dan haƙuri tun da ni ɗin ina da abin sai a bake ɗin ma da kika shigo in baki haƙuri ba ma suka yi kike ma za ki ce musu ma sai a ba su ma aron fauda gidan su kwalliya.
Gaskiya ba zai taɓa yiwuwa ba, dan ba zan iya ba, ba zan ɗauka wannan al'amarin ba gaskiya.
Shikenan.
Ba zan ɗau wannan al'amarin ba.
Dukansu mata ne masu sa'o bakin ma ba sa buƙatar junansu ko da alfarma, ba sa zama buɗe ko da a tabarma, ba sa buƙatar junansu ko da alfarma. Ga kun ga babansu ya biye musu.
Cibiyar Almubaraka ce wacce ta ƙware wajen ba da maganin HIV da na sikila.
Kanjamau duk yadda ta tsananta, ɗan Borno yana yin maganinta. Da ta gambo gaba ɗaya zai cire ta.
Jama'ar Kaduna garin gwamna da dukkanin musulman duniya, assalamu alaikum. Ya Allah, alkhairin da na roƙe ka a baya, da wanda na roƙe ka yanzu, da wanda zan roƙe ka a nan gaba. Ya Allah, ka amsa mini. Duk lokacin da na samu ko na rasa, ni Gamba na san daga gare ka ne ya Allah. Ya Allah, kai ne ka yadda wannan maganin na HIV da nake maganarsa, ko da mai kokonto ne ya karɓe shi, yake masa aiki.
Malam, a wani ɓangaren na sha magani na wata 1, na wata 2, na wata 3 duk bai min aiki ba. Amma da na tashi yin aure aka ce cutar nan tana nan. Malam, ya abin yake?
Ai hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha na ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya sami me yake sani. Mai cutar sikila wato cutar emasi, tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai amfani ba kamar wannan. Yana da ƙarfi wajen cutar sikila, yana taimakawa kuma mai jini AS ya masa amfani da yardar Allah. A yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Sai ka faɗa mana adadin daɗewarta, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Wannan maganin na HIV da na sikila da na yi maganarsa a ƙasashen Afirka, duk inda ka lalime shi za ka same shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdul. A ƙarƙashin wannan cibiya muna ba da maganin ciwon hanta da ciwon ƙoda da na siga. Mutanen da suke tarar da mu har gida suke karɓar wannan magani, kalar wannan maganin nake ba su suke warkewa. Haka kuma duk wanda Allah ya jarabta da ciwon ƙoda ko hanta ko siga, ya yi amfani da wannan magani, da ikon Allah yana warkewa. Kuma maganin muna aika shi duk faɗin duniya.
Wato mutumina.
Na'am.
Na rantse da Allah, idan mata suna burge.
Kana son mata.
Kana son mata.
Kana dai son mata.
Ka san matsala. Wasu ba su da matsala.
A rashin mafaɗan ne gan suna tsula cikin su yanda suke so. Kaga wani namiji a jikinsu ya koma wace. Kaga wata mace a jikinsu ta zama karkarfa ta zama namiji.
Ka gane shi yaron yawan
Auren ɗanɗano yake.
Iya auren ke wata 3 ciki.
Auren ɗanɗano.
A gida. Muna hirar gidan abokin.
Ai wallahi nake gaya miki. Yau rana ake shi yasa ya ce ba zan yi makeup ɗin ba. Wallahi.
Gidan gidan mata sunan gidan ne.
Gidan mai gidan mata duniya ne.
Ke, zo, zo, zo. Zo. Zo aka ce.
Yawan mutanenta.
Zo.
Menene menene menene? A ce kai ma tantiri ne ɗan tasha ne kai ɗan kwalta. A ce mun yi daidai. Eh.
A tuba nake kwana ƙarshen kwanta.
Ana gani an rubuta a gobe. Ta da ma ka tafi ta bani. Allah ya isa. Ana taɓa wa zai ne ma mamaki. Wai me haka ne?
Wai mace ko namiji?
Namiji ɗan wahala. Namiji ɗan wahala.
Me haka ne? Ko ka taɓa ka. Me kai? Kwantaye ne a wajen nan. Wai ba na cikin.
An taɓa ka.
Na rantse da Allah na bi ku hauka. Wallahi wallahi na bi ku hauka. Na bi ku hauka. Wallahi duk wanda
Gidan mata, gidan mata, gidan mata.
Ne tafi wallahi da ko watsa maka. Dan wanke ma wallahi sai ne ba hauka.
Ganin ka kana zuwa wajen mami ƙofar gidana, kai ma ina ganin ka kana zuwa ƙofar gidana. To saboda haka abin da nake so da kai, ina so ka turo iyayenka su zo don mu san matsaya. In kuma ba ka turo iyayenka ba sun zo, mun san matsaya, mun san waye kai, waye su, daga ina kake, daga wace ƙasa kake, me sana'arka, to tabbas za ka fuskanci matsala. Don ku duk lokacin ranar da na sake ganin ka a ƙofar gidana, to wallahi tallahi abin da duk ka ja ya faru a gare ka, kai ka ja.
Insha Allah baba, kamar yadda ka faɗa, zan gaya magabatan na, tun da ni muke magana da kai ni mutum.
To ai a Kaduna iyayenka suke, kuma na ina Kaduna, ai za ka iya turowa su zo su gani.
Insha Allah nan da dan wani lokaci zan musu magana, in su tunda ni ba wasa ne ya kani ba, sai a zo a yi magana da za a yi.
Baba? Ina yin? Ina gajiya baba.
Dan ban da sakarcin ka, kai baka da wani abokin tafiya na kirki sai mace.
Baba, wallahi yau muke muna ta kara da gari, mu shiga nan lungu mu fito da gari, muna ta neman gobe ba.
Kai ne goriba, baka da abokin yawo sai mata. Duk da abokai nan maza ko ina da ko ina sun cika gari, amma kai ka rinƙe wa mata, mata dai mata kawai kace. Ka nemi maza ɗan uwanka kawai, ko tana ta wani gantalin banza tana yawo da mata.
Baba. Baba, za ka yi harka da jini ne? ‘Yar uwata ce. In ban yawo da mata ba, da maza zan yawo baba.
Tashi ka bani guri. Tashi ka bani guri. Ba za ka tashi ba.
Tashi zan yi, ai za ka sa faɗuwar yi Allah na a'a. Baba, tun da kai makaho ne ba ka
Zo mu sha kallo, kun ga matan nan su ake yi wa gwalo, ana ta zancen wasu inda duk suka kulle gabe kana ban samu yan takardu. Dukansu mata ne masu sa uba girma, ba sa buƙatar
Wannan shine maganar da nake gaya maka, Allah ya bata malam. Lalle ne kafin wani lokaci a taƙaice ma dai daga nan ba na sa ɓata lokaci. Sai na gan ku, sai na ji ku.
Sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata, sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata. Wai da tarbiyyar ne ko babu? Zo mu sha kallo, kun ga matan nan su ake yi wa gwalo, ana ta zancen wasu inda duk suka kulle gabe kana ban samu yan takardu.
Jama da kike?
Hello.
Ya gida?
Lafiya lau.
Wayyo Allah. Kyakkyawa ta. Wayyo Allah. Ke tamkar ranar kyau don haske. Kai wa lokacin ma nakan gani kamar ranar ma kin fita haske a cikin zuciyata. Wallahi Allah.
Na ji daɗin jin hakan daga bakinka. Ka san ina son ka.
Wayyo Allah. Haka nake so sosai. Wayyo Allah.
Kalamanka na sanyaya min zuciya, suna kore min damuwa a tattare da ni.
Kin san me ke faruwa? Yayin da kasance tare da ke ina jin matuƙar ƙololuwar sanki a cikin zuciyata. Ina son kasance kowane lokaci ki zamto a ɓangare na. Saboda hakan yana matuƙar sa ni nishaɗi. Kin san rai da ruhi maɗauki su guda ne, jini da fata didan tsoka ne. Lura da haka na fi kusanci na da ke, ya ke a faranta min rai. Kin san ni mutum ne matuƙar kishi. In dai a kanki ne, ni ba na buƙatar a yaudare ni kuma ba na yaudara. Shi yasa nake so na kasance a ɓangaren ki, ki zauna ɓangare na.
Ina fatan haka, amma me yasa kake sauri akan haka?
Kai, ina, ai dole in sauri, kyakkyawa kamar ki. Ai dole ne.
Wurin ki na zo dama. Ba sai na shiga gidan ba, ki iya zuwa mu yi magana.
Ina zuwa. Ƙawata ta zo.
Kai, wannan kawai take wallahi ta mun kutse. Kawai ina ɗan jin daɗin muryarki. Kawai ce ta kama ta wani kutso ba wani wannan.
Ni ma ban so hakan ba saboda ina tare da farin ciki na, amma ka yi haƙuri mu yi waya.
To, kin ce dai, amma dai ni dai wallahi ba ka so wallahi. Kawai dai ta gama da ni wallahi.
To yi haƙuri.
To ta Allah ki kula. Rana wayyo Allah. Na gode.
Dama ina so in faɗa maka cewa ankon ƙawata ɗin nan da za ta yi birthday.
Ok, na gane shi. Wannan muka magana ke kwanaki?
Eh.
To shi kenan, ba damuwa. Nan yaushe ne?
Nan da sati mai zuwa insha Allah.
Ok, to shikenan, ba damuwa, Allah kai mu.
Amin.
Ya dai an kwanne dai ba wani magana takalmi da sun yi mayafi.
Eh, iya ankon ne.
Ba damuwa, Allah ya nuna mana.
Amin.
Eh! Barka. Ah, lallai barka. A ka ce mun ta nan ka bullo. Can ƙofar gida bai ishe ka ba. Shine ka zo nan ka ajiye ta a Honest Corner don ka rage ƙananan bukatu? Eh?
Ban gano nan da kake faɗa ba ka.
Kai, bala malam yi min shiru. Eh, saboda kana sabon balaga, bunsuru sai tashi kake tun da na zo wajen nan wallahi. Bunsuru, ka rasa wacce za ka bi, ka haikewa sai ya shekara 12 ga ta nan a gaban
Mutuncin ka fa. Ina ganin mutuncin ka ba kai.
Duka na za ka yi? Ni yi dambe yanzu nan mu ba hammata iska tun da dai ba tsoron ka nake ji ba.
Yanzu nan dan uwan mu ka kashe auren yayan mu, babban yayan mu, kuma ni ma yanzu ba za ka bar ni in samu in yi auren nan ba.
Ba shakka, ke sisto, ai ba gaskiya nake faɗa kuma naka naka ne ko kana so ko baka so. Ina ba abin da zai cutar da ke ba zan magana ba, ƙarya ne ƙarya wani ɗan iska kowaye shi. A'a.
Da nake tunani a gurin. A washe na mata na mata ne ma.
Uwarka ce. An zage ka. Ku kuna ganin za ku ci galaba a kaina ne? Ƙarya kuke, na ci dubu sai ce to wallahi ni kafin Allah ne ba kafin wani ƙato. Ni kake gaya wannan magana. Na ce maka uwarka ce dan uban an zage ka zaka da kyau.
Da kuna ji sauyi na zai an ce na mata na mata.
Kai. Kai malam ba magana ake ma ba.
Dan Daudu ne yayi.
Ya haka. Lafiya sai wani haka. Sai ka hana ni. Kai ni ba mutunci gare ni ba. Duk inda mutunci yake ni ban je wajen
To kinga ina bari mu nan.
To ba damuwa sai mun yi waya.
Aiki ba damuwa.
Ai magana da nake gaya ma kenan da ka biyo ni kake wani magana cewa gashi gashi. Ai malam sa wallahi ba zan daga maka kafa ba. Ai da ni da malam Sani wallahi gaba haihata haihata, wallahi ba zan taba daga maka kafa ba wallahi.
To amma me ya jawo haka ne kai?
Me yasa ba ta yi auren Hadiza? Ina sakin ta yi aure ta.
To kai garin ya aka ka sake ta kasan amma dakata. Ka san fa aure fa nufi ne fa na Allah.
A eh mana.
Allah ya kadarta dama hakan na ta faru tsakanin
Shi ma sai ya jawo sanadiyar da zai aure ta din ita Hadiza saboda gunta kunta ta mun mata aure shi. Wallahi.
To Allah ya rufa asiri.
Amin.
Amma dai ya kamata ka dan tsagaita kana sakin wuta da yawa.
Ba zai yi ba wallahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na wuni, na gajiya. Madalla. Eh alhamdulillah. Lafiya?
Akwai magana ne wallahi.
A to ka je gida ba ka gani mu tattauna muke kan abun nan?
Shikenan ba.
Eh zan zo in same ka ai. To ka gahi ko. To dan yayana ne da kake ganin sa. Shi kansa ɗan gidansa ɗan gidan Malam Sani zai aura. Amma kaga in aka auren to sai dai in ba raina. Allah sai dai in ba raina. Wallahi. Kaddara wannan mutum
Aure rabo fa yana kisa fa, ka ba a hankali ka daina irin haka.
To ni ba zai kai ni ba. Allah.
To amma wai kai tun asali ya aka yi maka sake ta?
Wallahi kaddara dai bari ka ji. Ainihin abin da ya faru.
Ni na gode Allah da ya haɗa mu tare, Allah ya bar mu tare, zauna mu more, da ni dai da kai.
Allah ya taimake ni, dama sauri nake ina Allah Allah in dawo kafin wannan jarababban ya shigo cikin gidan, ashe Allah ya taimake ni bai shigo ba, uban ɗan bala'i da masifa.
Ni ne ɗan jaraba?
Sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata, sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata.
Kai, ka natsa mana. Ka gane kamar abokin wasan ka ne?
A hargitsa ka ganni?
Ai ka ganni ni yanzu a cikin gidan nan ba na sawa ba kuma na hanawa.
In wasu sun bata mare a waje sai kuma ka zo ka ce za ka huce a kanmu.
A gaskiyar magana za a fuskanci ɓacin rai sosai da sosai.
Tunda na taso a gidan nan an ce ba kai ne mahaifina ba. Yanzu ina son in san waye mahaifina.
Wow! Hajiya? Ke ce? Wayyo Allah! La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Daman kuɗaɗe ne a cikin ɗakunan nan da matan nan ba ta ci ba ta sha, a taban ɗaki sai ka biya ka shiga, kana matsayin ɗan haya a gida.
Kin jawo duk mutumin da yake cikin gidan sai na kore ku wallahi.
Tunda ta ce ita ita ce, mu ma za mu ce mu mu ne.
Duk 'yan sanda suna da mutunci, amma banda shegiyar indan nan. 'Yan damfara ce fa.
Wallahi zai kin ban kaso na ban.
Ga 500. Ka je, wannan sadaka ne, ka sha ruwa.
Na fi ƙarfin sadaka.
To sai dai ka sata.
Eh, za ki iya faɗan haka.
Ni tsakar dare nake nawa tunanin. Kaji ake gididdibawa a girbe su, ga kunun aya, ga soko, ga lemuka. Yan aiki take sawa su mata. Kin ga yadda kike wannan zama? Ita ma tana zaune take ba da umarni ta ce a mata.
Duk mutuncin da nake miki, koriya katako shine zaki min zamiya da kuɗin hayata bayan na ce miki bashin nan zan biya ki.
Ajiya, ban yarda da ke ba ne, ina ganin duk kalan goro ma wanda kana hadawa a cikin gidan nan.
Dan iskanci da wulakanci, in ce ki nemi gurin dan tireda ki shine kika saci feji irin wannan har da wani buga kwano.
Sai in kara maka 300.
Gyaɗa ce?
Ku saci kuɗin in ji ku ce za ku raba, a ce za a ban 3,000, wallahi na fi ƙarfin 3,000.
Gaban wahala.
Ai to ya za a yi? Tunda dai idanta da kunnenta sun ji sun gani, ita ma a kasa daidai, ta ɗau tala goma, ɗau goma, ta ɗauki ɗau goma.
Na san za ki yi in dai akan batun hajiya ne.
Ba ni kuɗi na fa! Ba ni kuɗi na!
Ni in kuɗi ya shigo hannuna, no refundable. Kina ji na? In ya shiga baya fita, ya shiga kenan. Kuma ko hajiya ta san halina akan kuɗi.
Wannan wani irin wulakanci ne zaki zo ki shigan mana abu?
Ke ma kin san kyau ne dai na fi ki wallahi, kalla.
Kyan dan maciji ba? Wani kyau kike da shi? Ranar nan kun saci plantain, yanzu wannan yana sata kuɗi na, yayi dinki sada ko ni kalle kayan jikina. Hai, saya dinka sada.
Wai wace ce ma abin ɗakin na ji wani hamamun wari ya dame ni a cikin ɗakin? Wallahi ba ku da imani. A sanyin da
Uban da ya fasa cewa da Mamman wari ya si kuma kutumun buru ba bambanci da wanda baban ya siye mushi da wanda ba.
Akwai A'a, ba komai, ba komai. Ko ita ce mai bakin iyaye kai. Tasha
ce mai sa wiwi a bayi.
Na sha wiwi
ne ke mai sa.
Cibiyar Almubaraka ce wacce ta ƙware wajen ba da maganin HIV da na sikila.
Kanjamau duk yadda ta tsananta, ɗan Borno yana yin maganinta. Da ta gambo gaba ɗaya zai cire ta.
Jama'ar Kaduna garin gwamna da dukkanin musulman duniya, assalamu alaikum. Ya Allah, alkhairin da na roƙe ka a baya, da wanda na roƙe ka yanzu, da wanda zan roƙe ka a nan gaba. Ya Allah, ka amsa mini. Duk lokacin da na samu ko na rasa, ni Gamba na san daga gare ka ne ya Allah. Ya Allah, kai ne ka yadda wannan maganin na HIV da nake maganarsa, ko da mai kokonto ne ya karɓe shi, yake masa aiki.
Malam, a wani ɓangaren na sha magani na wata ɗaya, na wata biyu, na wata uku duk bai min aiki ba. Amma da na tashi yin aure aka ce cutar nan tana nan. Malam, ya abin yake?
Ai hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha na ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya sami me yake sani. Mai cutar sikila, wato cutar emasi, tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai amfani ba kamar wannan. Yana da ƙarfi wajen cutar sikila, yana taimakawa kuma mai jini AS ya masa amfani da yardar Allah. A yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Sai ka faɗa mana adadin daɗewarta, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Wannan maganin na HIV da na sikila da na yi maganarsa a ƙasashen Afirka, duk inda ka lalime shi za ka same shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdul. A ƙarƙashin wannan cibiya muna ba da maganin ciwon hanta da ciwon ƙoda da na siga. Mutanen da suke tarar da mu har gida suke karɓar wannan magani, kalar wannan maganin nake ba su suke warkewa. Haka kuma duk wanda Allah ya jarabta da ciwon ƙoda ko hanta ko siga, ya yi amfani da wannan magani, da ikon Allah yana warkewa. Kuma maganin muna aika shi duk faɗin duniya.